To insha Allah masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kamar yadda aka sani kuma, malam ya kasance da yana mana bayani dangane da ilimi na Ahlul Baiti, ma'ana irin zurfi da suka yi a cikin ilimi, kuma yake kawo mana kadiyya da ta wakana tsakanin Imam Ali da ɗansa Imam Hassan salamullahi alaihima. To insha Allah za mu koma ga malam domin ya ci gaba da yi mana bayani dangane da wannan ilimi na Ahlul Baiti alaihimus salam.
Na'am.
Insha Allah.
To kaga nan misdaki na biyu kenan da mai Ali Qari ya kawo. Farko ya kawo Imamu Ali, sa'an nan mai Imamu Hassan.
Na'am.
Bayan haka ya kawo misdaki na uku. Ya ce wa qarafa zahari fahama ala wajihi faqala lahu Zainul Abidin qunutuka min rahmatillahi allati wasa'at kulla shay a'zamu alayka min dhanbika.
Salamullahi.
Shi wannan Zahari au Zuhri laifi yayi. Kawai sai ya shiga daji. Yana ga cewa Allah ba zai yafe masa ba.
Ba zai yafe mishi ba saboda zurfin laifin.
Sai Imam Zainul Abidin ya ce mai, ɗebe ƙauna da kai ga barin rahman Allah wanne ki mai tayarwaci dukkan komai ya fi laifin da kai.
Subhanallah. Subhanallah. Ma'ana wannan ɗeba tsammanin da yi na rahama.
Ya cewa Allah ba zai masa gafara ba.
Allah.
Ya ce wannan abin da kai ya fi mai laifin da kai.
Saboda Allah ta'ala yana cewa yana gafarta zunubi.
Wa rahmati wasi'at kulla shay. Ka ji abin da shi wannan Zuhri ya ce.
Na'am.
Faƙala Zuhri Allahu a'lamu haythu yaj'al risalatahu.
Risalata.
Allah shine mafi sani inda yake sanya manzancinsa.
Ya ji hikima.
Ahsant. Idan wadih abinda ake nufi da Ahlul Bait su ne wannan mai a'immai, shugabanni mai guda 12.
Lallai kam.
Saboda mai shi Ali Qari da farko ya kawo misdakin Imam Ali da Imam Imam Hassan da Imam Sajjad.
Ali, na'am. Imam Hassan. Zainal Abidin.
Zainul Abidin.
Salamullahi alaihi.
Inda yana mai bagiran bayan da zai kawo maka ire-iren wannan lama duk zuwa irin ire-iren wannan lamari Zuwa ƙarshen a'imma salawatullahi wa salamu alaihi.
har zuwa ƙarshen a'imma.
Akan haka Albani, kada ka zo ka ce mai kawai mazowa ilimi, su wane ne mazowa ilimi?
Lallai dole sai an yi bayanin masadik nasu.
A yi bayani. Wannan malamin shi ya ce na'am, mazowa ilimi an yi ma ya bayani.
Ya zakara su. Na'am.
Wannan tadlisin da Albani ya yi yana da sauƙi na.
Na'am.
Na biyu shi ke da khatari.
Duk da kuma in mu duba za mu ga a farko ya kafa ma kanshi hujja wanda ya kawo cewa lallai wannan hadisi ne da ya inganta, gashi gashi. Amma kuma daga baya zo yi wannan tadlisi.
Ingantaccen hadisi ne. Ta'awilin da ake yi. To mafi ban tsoro da nan yake cewa a shafi 360, fatabayyana أن المراد بأهل البيت المتمسكين منهم بسنته صلى الله عليه وسلم.
Na'am.
Nan ra'ayin Albani ne. Ya ce bayan wannan bayani ya bayyana cewa abinda ake nufi da Ahlul Bait su ne mai wannan suke riko da sunnan manzon Allah.
Wannan natija da ya kai kenan bisa ga abin nan ɗin shi.
Na annabi ya faɗi wannan, ya ce ku yi riko da littafin Allah da alayena.
Da iyalan gidana. Na'am.
Fatakunu hiya al-maqsud bizzat fil hadith. Allahu akbar.
Yanzu hukuncin shi da ya danna na manzan Allah kenan.
Ya danna. Sai ce idan wannan ko ka fahimci wannan malam, fatakunu na ismin takunu.
Lallai kam.
Fatakunu sunnatu.
Sunna, kamar yadda ya kawo.
Ai ita sunna ita ce abin dufi. Aka ce maka wa ahli baiti, yani wa sunnati.
Wa Sunnati abin da ake nufi.
Sabili da mai in zan ahli baiti ba su yi riko da sunnan manzon Allah ba za mu bi su ba. Kaga kaidi da ya sama ma'aiki kenan.
Sosai kam.
Shin wannan annabi zai ce a bisa, idan an bisa ba za a bata ba?
Ba za a ɓata ba, na'am.
An same shi bai koyi da sunnan manzon Allah? Wani bayani kenan.
Ba zai yi ba, mustahili wannan.
To kaji, walidhalika ja'alaha, sabili da haka cewa ahlul bait sune sunna.
Sunna.
Wannan zamu zo mu yi ta'aliki kai ko kafin mu yi wani bayani.
To insha Allah.
Musulmi, idan ahlul bait sun zama su ne sunna, kuma ku da kuke cewa ku ahlus sunna kullum kuna kururuwa wa sunnati wa sunnati, ina kuke bin ahlul bait?
Sunnati, na'am.
Ai kagan ahlul bait sun zama sunna, ya kamata mu san su,
Lallai kam. Sosai.
mu yi koyi da su.
Sosai kam.
Ina hadisan wayan ga da suke su ne sunna?
In dai har ya tabbata hakan ne ahlul baitin su ne sunna, ga kuma shi ana ta ɓoye ahlul baitin. Kaga
Ana ɓoye ahlul baitin. Sa'an nan maulana, idan ahlul bait su ne sunna, babu shakka Imamu Ali yana cikin mai ahlul bait.
yana cikin su Hatiman sosai kam.
Fatima tana cikin Ahlul Bait, Hassan yana cikin Ahlul Bait, Hussein yana cikin Ahlul Bait. Shi dai sunnan da za mu yi riko da shi su ne, ko ba haka ba?
Sosai haka yake.
To mu zo mu duba cikin littattafan musulmai. Imamu Hassan hadisai nawa yake da shi cikin Bukhari da Muslim?
Lallai kam. Da Muslim.
Imam Hussein hadisai nawa yake da shi cikin Bukhari da Muslim? Imamu Ali da kansa da shi aka fara musuluncin, hadisai nawa yake da shi?
Kalilan sosai.
Wannan suka musulunta wurin sauran shekara 2.5 ko shekara 3 manzon Allah ya bar duniya, hadisansu ne ya cika cikin wayannan littattafan, kamar Abu Huraira.
Sun cika duniya da hadisai. Lallai.
Ali babu ilmin nabi, hadisi nawa yake da shi?
Salamullah.
Ya za a ce hadisin Abu Huraira ya fi na Imamu Ali?
Lallai kam akwai bayani a wannan al'amari.
Akwai bayani. Sisa kawai wannan wasanni suke mai hankulan mutane, saboda ana musu tuhuma cewa ba su son Ahlul Bait. Su Wahabiyawa, almajiran Ibnu Taymiyya, ana musu tuhuma cewa ba su son Ahlul Bait, shi yasa suke son su kare kansu, amma da ire-iren wannan bayani.
Kamar yadda ya zo a bayanan malamai, hatta hadisin sai da Fatima a hadisan nasu ana maganin bai kai 20 ba ma.
Maulana.
Kuma ta yiwuwa ma ya zama wanda suka haɗin ma ba sahihai ba ne wasu daga ciki.
Fatima da take tare da Annabi salawatullahi wa salamu.
Ta rayu da shi.
Na'am, zan ka ce wai Fatima ta bar duniya bayan Annabi da wayansu kwanuka. Me yasa ba rubuta hadisanta ba?
Sosai kam.
Me yasa ba je an tambaye ta ba? Allah sa bayan Annabi da awa goma sha abi 24 ta bar duniya.
Sosai.
Me yasa ba zuwa a tambaye ta wayansu lamura?
Kafin wafatin nata dai ai ta abin nan.
Wannan duka wasanni suke yi.
Sosai.
Ahlul Bait shine su ne sunna. Ko mun yadda su ne sunna. Izan yan sunna, yau ku sani Ahlul Bait su ne sunna.
Su ne sunna.
To ku bar riko da kowa, ku koma wurin su.
Ku zo ga Ahlul Bait in dai har da gaske ne su ne sunna.
Su ne sunna.
Lallai kam.
Bayan haka, walidhalika ja'alaha ahad ath-thaqalain.
Na'am. Sun
Sabili da Ahlul Bait su ne sunna, sai sa Annabi ya sa su ɗaya na wuyawa biyu.
Na thaqalain ɗin.
Fi hadisi Zaid bin Arqam, a cikin hadisin Zaid bin Arqam, al-muqabil li thiql al-awwal wa huwa al-Qur'an.
Na'am.
To ga inna yi tadlis, yace wa huwa ma yushiru ilayhi qawlu Ibn Athir fi Nihaya. Yace wannan bayanin da muka yi shine zancen Ibn Athir a cikin Nihaya yake nuni zuwa gare shi.
Na'am.
Al'umman musulmi, Albani,
Gashi.
Albani me ya yi ma Ibn Athir karya.
Subhanallah. Mana ya ce a littafin shi alhalin bai rawaito wannan maganan ba.
Ga Ibn Athir, النهاية في غريب الحديث والأثر لإمام محمد مجد الدين أبي السعادات المبارك بن محمد الجزري ابن أثير.
Nihaya, na'am. Ibn Athir, na'am.
A cikin mujalladi na biyu, muji Ibn Athir wa sunnati ya ce ko wa itrati.
Ko wa itrati.
Yake cewa a nan da yake bayanin ma da thaqula thin qaf lam.
Na'am.
Wa fihi inni tarikun fikum thaqalain kitab Allah wa itrati.
Baya ga can shi ya ce wa sunnati.
wa Na Ibn Athir yake nufi wa sunnati.
Ya ce wa Sunnati. Lallai kam.
Wa itrati ya ce. Wannan ba bagire na farko ba kenan. In so ɗaya ne ka ce la'alla so da ya zo abin ga Albani bai gani ba.
Lallai. Na'am. Ta yiwa a wata safan ya zakara haka.
Halwa yau an-nihaya fi gharib al-hadith, wannan Abin nan wannan na uku kenan da yake mujal abin nan wurin sawan sun yi kuskure ne.
Na biyu. Na'am.
Wannan abin nan thin kenan.
Na'am.
Idan ka zo abin nan inne ke bayanin kalmata atara.
Na'am.
Wa fihi khallaftu fikum athqalain kitab Allahi wa itrati.
Nan ma haka ya zakara.
Ba wa sunnati ya ce Ba.
Ba wa ba. Na'am. Lallai kam.
A nan in ke kiran
Ya tabbata da cewa nan ya masa kage ne, ba shi ya rubuta hakan ba.
in ke kiran almajirai, Sunan malami kada ya baka tsoro. Ko me ya fada, ka yi tahqiqi, ka yi bincike.
Lallai a bincika sosai kam.
Wai wani allama fulani hadisi kaza.
Ta iya yiwa ya ce wane ya ce kaza a littafinsa, kuma in ka bi ka ga ba haka ba ne.
Kaka jiyo da wannan saboda kanancin lokaci. Wannan shine manhaji ne wanda suke ce ma kansu Ahlus sunna. Kaga wannan ta'wilat Ahlus sunna, Tafsir al-Maturidi, wannan mujalladi na 8, mujalladi na 8.
Sunna, na'am. Thamin. Na'am.
Da ya zo a cikin ayatul tathhir, suratul Ahzab, waina mashi'a ishkali cewa shi'a suna cewa alin ayan nabi su ne Ali da Fatima da Hassan da Hussein da Zainul Abidin da kaza kaza.
Da Hussein, na'am.
Shi ma ya zo zai wannan zance, ya ce wa amma qauluhum fi thaqalain alladhaini tarakahuma fina ba'da.
Zai zaka.
Amma zancen shi'a a cikin mai nawaya biyu da suke zance, ababen da mai biyu da yake ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya bar muna bayansa, alkitabu wal itra, fa itratuhu sunnatuhu,
Yana yin magana da shi sallallahu alaihi wasallam, na'am. Ajib. Ajib.
fa itratuhu sunnatuhu
Sunnatu. Ajib.
ala ma qil, a bisa wani zancen da aka yi.
Na'am.
Wannan izan malami ya yi wannan zancen, wannan yana nufi cewa bai yadda da wannan, ya ce ala ma qil.
Taƙalilin abin nan ɗin kenan.
Amma me sai ya zo mai da yake gudawa shi ya yadda da wannan zancen. Wa qawluhu ahlu baiti ka annahu qala taraktu thaqalaini kitab Allah wa sunnati bi ahli baiti, wa dhalika ja'izun fil lugha.
Ajib, ajib. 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 Ma'ana wannan yana ƙoƙarin ya nuna cewa Ahlul Bait da sunnati abu ne da yake ma'ana mutaradif.
Aka ce ahli bait sunnati ne, mun yadda ahli bait sunnati, al'umman annabi sallallahu alaihi wa sallam.
Ajib. Sunnati, na'am. Alaihi wa sallam.
Izan alayen annabi su ne sunnan annabi, yaushe al'umma suka yi riko da su?
Sunnati, na'am. Lallai kam.
Al'umma ba su yi riko da su ba,
Sosai kam.
su yi riko da wayansu ne.
Sosai kam.
Ga Imamu Ja'far Sadiq salawatullahi wa salamu alai, amma na al'umma suke me suke aiki da fikiwansa.
Salamullahi alaihi. Sun koma wajen almajiransa.
Maliki, wurin almajiransa, barakallah, wurin almajiransa. To a nan yau a bisa zancen abin nan abin nan Albani, da shi ma yake fama ya nuna cewa ahlul su ne sunnan annabi.
Na'am. Na Albani, na'am. Sunna, na'am.
Yau ko wanne yake riko da sunna yake cewa sunna sunna duka, ka bar sunna da wannan ma'anan, ka koma kai riko da Ahlul Bait.
Lallai kam.
Ka je ka duba Ahlul Bait ya suka ce ka yi sallah, ya suka ce ka yi alwala, ya suka ce ka yi zakka.
Sosai kam.
In ba haka ba, a bisa wannan bayani, in ba kan abin da alayen annabi suka fada ba, to kana da zance ran tashin kiyama.
Tunda dai an ce su ne sunnan, to kaga in ka koma gare su ai ba laifi ba. Su ya fi cancanta, su ya fi cancanta ka koma gare su.
Wajibi ne, wajibi ne, ba su wajibi ne ka koma.
Ba wasu a baya.
Tun da dai annabi ya bar muna Qur'ani da sunnan, wajibi ne ka koma.
Sosai kam.
Idan kai riko da koma bayan mai alayen annabi da Qur'ani, to kana da zance ran tashin kiyama gaban Allah.
Za mu duba mu ga, in mu duba za mu ga cewa wannan kawai suna faɗan shi ne a baki amma ba a aikace ba.
A baya ka ce ba.
Za a ce wa sunnati, amma dai sunnatin tunda sun ce itarati ne, in har za a koma gare su za a samu mafita, amma sai su kawo wasu kuma ya zama sun
Amma yanzu haka ahsant, inda za ka je ka ce Shafi'i ga abin da ya fada, ko Abu Hanifa ga abin da ya fada, ga abin da Imamu Sadiq ya fada, wane ya kamata ya riko da shi?
ga abin da ya faɗa, na'am. Na Imam Sadiq.
Amma za a ce a ni Hanafi ne.
Ajib.
Ko ga abin da Malik ya fada, ga abin da Imamu Sadiq ya fada, wani ne wajibi ka yi riko da shi?
Imam Sadiq sosai.
To yaushe aka san Sadiqin ma?
Subhanallah.
Mushkila su wayannan mutane dukkan falala na Ahlul Bait salawatullahi wa sallam, kamar da muka yi bayani, idan su iya mai su raunanar da wannan falalan su ce a'a wannan kawai karyan shi'a ne kaza kaza za su yi.
Suna ƙoƙari su ga sun na'am. Za su
Idan ba su iyawa sai su yi tawili.
yi tawili, na'am.
Ban sani ba me yasa kiyayyen Ali da alayen Ali har wa yau yana wannan makaranta.
Baya ga irin wasicin da manzon Allah ya dangane da
Udhakkirukum Allah fi ahli baiti, udhakkirukum Allah fi ahli baiti.
kuma wanda har ya na'am, na'am, na'am.
Malam misali, saboda kanancin lokaci, Malam Shafi'u, misali da za mu kawo wannan safwatu tafasir,
Na'am. Qur'an al-Karim, na'am.
tafsirul Qur'an, wannan Malamin Ali Sabuni ya tace wannan tafsiri ne a bisa tafsirai da yawa.
Na'am.
Ka ji shi ma tadlisin da yi.
Subhanallah.
Da ya zo yana bayanin ayatul mubahala, ina fatan wannan ya zama na wurin rubutu ne aka yi kuskure.
Lallai kam. Ba haka yake ba.
Ba haka yake ba.
Gaskiya. Saboda abin yayi muni.
Da ya zo yana zance Ya muni. Da ya zo yana batun ayatul mubahala a wannan juzi'i na farko.
Na'am.
Ina batun ayatul mubahala. Shi ce wa fi sahihi Muslim لما نزلت هذه الآية دعا رسول الله صلى الله عليه وآله فاطمة وحسنا وحسينا فقال اللهم هؤلاء أهلي.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
أتكين صحيح مسلم.
Na'am.
والنبي كراو da wannan aya ya sauko ta sauka ayatul mubahala.
Na'am.
Hassan, Fatima da Hassan da Hussein na Ali.
Na'am. Subhanallah.
Kuma ya ce cikin sahihi Muslim, kafin mu yi ta'aliki mu koma cikin sahihin Muslim mu duba haka ne ko ba haka ba ne.
Lallai kam. Lallai.
Wannan sahihin Muslim, wannan bugu Darul Mughni, Riyadh.
Muslim, na'am. Na'am.
Idan muka zo cikin wannan bugu cikin sahihin Muslim, shafi na 310,
Na'am.
hadisi da ya kawo na Qutayba bin Sa'id
Na'am.
an Amir bin Sa'ad bin Abi Waqqas an abihi qala,
Na'am.
inda yake zance cikin wannan cewa Muawiya ya hori Sa'ad, faƙala ma mana'aka an tasubba Aba Turab, ma zai hana ka ka zagi Imam Ali?
Subhanallah. Ka zage Imam Ali, na'am.
Wa ke gaya ma mutane?
Subhanallah.
Muawiya.
Subhanallah.
Al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wancan sati wani ya yi tambaya
Shi har yana mamakin ma, yana mamakin ma me zai hana shi.
me zai hana shi me ya zagi Imam Ali.
Subhanallah. Saboda ya zama wani abun nan ne kawai ma.
Wancan sati wani bawan Allah ya kira daga Najeriya yake tambaya, ya ce wai mu gaya masa gaskiya, shin shi'a na zagin sahabbai?
Sosai kam, sosai.
Na masa fatuwa. Wannan maudu'i za mu zo mu yi batun zagin sahabbai.
Na'am.
Wannan sahabi ne, shi ya sannanta mai zagin wani sahabin, sahabin kuma da yake riko da shi shirya, Imamu Ali,
Zagin sahabi, na'am. Subhanallah. Kuma yana daga cikin Allah aƙalla dai za mu ce Imam Ali yana daga cikin wanda su jera cewa an musu bishara da aljanna a cikin sahabban ma.
a cikin sahabban.
Su khawas ne ma.
To kuma Annabi ya ce a yi riko da shi. Yana mamaki me yasa ba za ka zagi Imamu Ali ba? Nan yake bayani yake cewa ba zan zage shi ba sabili da falala kaza falala kaza.
Lallai. Na'am.
Hal inna yake ya zo yake cewa walamma nazalat hadhihi al-aya, a cikin abin da yasa ba zan zagi Imam Ali ba, lokacin da wannan aya ta sauka, qul fa qul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum, ya ce da'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi aliyan.
Salamullahi alaihi.
Sabuni me ya ce? Da'a Fatima, ya fidda Ali wa Hassan wa Hussein.
Hassan wa Hussein.
Gashi sahih Muslim.
Subhanallah.
Faqala Allahumma ha'ula'i ahli, wayannan su ne mazuwana, su ne alayena. Sabuni shi ma ya me
Ya yi nashi abin nan ƙaryan.
ya kwaba da mai Muslim.
Lallai.
Abin tambaya dan uwa musulmi, me yasa suke wannan? Sabuni bai wannan zancen haka kawai ba, ya fahimci wannan aya a bisa mai bayanin da shi'a suke yi, kuma a cikinsa yana kawo ra'ayin Fakhrar Razi da su Alusi, su wannan kuma manyan malumman tafsiri ne.
Sosai kam. Na'am. Sosai kam.
Bayaninsu ka san yadda suke bayani, don kamar su Alusi da su Fakhr sun zo suna munakashan shi'a ga abin da shi'a suka faɗi.
Sosai, sosai.
Da Allah ya ce wannan jayayya da kai, ka ce to faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum, mu kirawo me ƴaƴanmu, ku kirawo ƴaƴanku, wani sa'ana wani sa'akum, da matanmu da matanku, wa anfusana da kawunanmu.
Nad'u abna'ana wa abna'akum. Na'am. ‘Ya'yanmu da ko ku kira ‘ya'yanku. Na'am. Da matanku. Anfusana.
Anfusana wa Annabi ya zo da shi?
Lallai Imam Ali salamullahi alaihi.
Imamu Ali. A nan shi a muke cewa ba wani makhlukin da ya kai Ali, babu.
Baya ga manzon Allah babu.
Kowane tawili da za, kowane hadisai za ka kawo, wannan haya ya kore
Sosai kam. Sosai kam.
wa anfusana wa anfusakum. Sai sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce ya Ali, ana wa anta min shajaratin wahida.
Wahida. Manzon Allah ya ambace shi da nafs ɗinsa.
Bale kamar da Maulana Sheikh Ahmad Tijjani da ya kawo yana bayanin haske Imamu Ali, Ya ce hasken Imamu Ali bai guje ba da hasken Annabi, tare suke.
Salamullahi alaihim.
Wa anfusana wa anfusakum. Sabuni ya yi wannan la'akarin, sai sa bari a fidda alin ma, saboda la'alla wani ya yi tadabburin wannan aya sai ya saya.
A fidda Ali. Sosai, tunda a ce har manzon Allah ya kawo shi a matsayin, ma'ana yana matsayin shi, kaga zai zama lallai akwai magana a ce ba abu manzon Imam Ali ba.
Eh, akwai magana. Sai sa bari a fidda alin. Na'am, amma in kai almajiri ne bai bincike, ka koma cikin Sahih Muslim ka gani akwai Ali ko ba Ali.
A bincika sosai kam. Salamullahi alaihi.
To wannan su ne malumman al'umma. Wannan guba da suke ciyar da mai almajirai da shi.
Subhanallah. Su zo da ƙareraku da abubuwa duk da shi suke.
Kaga sai kaga almajirai su zo suna kawurtar da mutane, suna abin nan.
Subhanallah.
Saboda kanancin lokaci, akwai lamurra da suka faru. An ji yau kwana 10 kenan ko sati, cikin sati 2.
Na'am, abin da ya faru na abin.
Gaskiya abu ne da ya kamata mu kira malumma da almajirai a yi la'akari kan wannan, a tunatar da al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Lallai kam. Lallai kam akwai buƙata.
Na ji yau kaman kwana 10 kenan ko sati 2 an samu wayansu tagwaye a Hijaz, yani Saudiya, tagwaye suka kashe uwarsu, ma'aifiyarsu.
Na'am. Na'am. Subhanallah. Subhanallah.
Kuma wannan tagwayen Wahabiyawa ne, da cewa kahura ce, irin yanda suke kawurtar da ta zama mushrika.
Subhanallah. Da unwanin cewa ita ma ta zama mushrika.
Wannan lamurra mu mun gani
Saboda haka suna ganin kashe ta ma addini ne kawai, za su samu lada ne.
addini ne. Mu mun ga lokacin da mai a Afirka Bawabiya zai zo ya kawo ma ma'aifiyansa nononsa, ya ce ga nonon da ya sha da ya kuma ga shi ita ta haife shi, ga tana sallah tana zakka, amma wa mushrika ce saboda ita ba Tijjaniya ne ko ba Kadiriya ce.
Ya biya ta. Subhanallah. Amma kafira ce. Subhanallah.
Wa ma shakala zalik. Sun kashe uwarsu.
Subhanallah.
Yani mutum ko da uwarka tana saya tana bautata ma turu, wai baka izinin kashinta?
Lallai kam. Aji. Shi ko da mutum ya cancanci hukunci na kisa ma ai ba yana hannunka ba ne da har za ka ɗauki mataki.
Malam, ko me take yi wannan uwa, ko me take yi? Wallahi mutum ka karanta abin baka san lokacin da za ka yi awaye.
Sosai kam.
Ko me take yi, ko me take yi, ma'aifiya ta haifi mutum.
Subhanallah. Mahaifiya da ta tsuguna ta haife mutum. Lallai bushewan zuciyan yayi yawa.
Ina me al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da ya kai wannan matasa ga wannan shine wannan akidan wahabiyanci, ka hurtar da mutane.
Sosai. Saboda abin da a sanya musu a zukata cewa lallai wannan addini ne, kuma suna ganin in su yi hakan ma za su samu wani ɗaukaka ne a ranar tashin kiyama.
A nan in ke kira matasa, wallahi in dai kuna son matashi, kana son ka ran tashin kiyama, ka fita cikin wannan duhu, ba sai dai ka koma kan wasilcin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, alayensa da Qur'ani.
Lallai kam. Sallallahu alaihi wa sallam. Lallai za mu
Malam, yaushe ka taba jin dan Shi'a ya sa bomb ya je ya kashe wani? Sai dai a musu kage.
Lallai kam. Sosai kam.
Su hatta makiyan sun san dan Shi'a bai wannan.
Duk waɗannan ƙungiyoyin da suke ƙirƙira su ce Da'ish, su ce kaza, su ce kaza, duk za ka ga ba su taɓa ƙirƙira da sunan cewa wannan Shi'a ba ne.
A ya zai yi? Ai wannan abin ba Imamu Ali da ya nuna muna cewa Masihi ma dan Kirista ka kyautata masa.
Sosai kam.
To na ga dan wanka da ke cewa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Subhanallah.
Wannan siran a'imma ne salawatullahi wa salamu alaihi.
Lallai kam.
Imamu Ali ya bari an fidda rabo a cikin baiti malil muslimin ga dan Kirista da yake Kufa, saboda ya gansa yana bara.
Sosai kam.
Ya tambaya wannan fa wani hali ke ga, aka ce ai wannan dan Kirista ne kaza kaza. Ya ce dan Kirista ya so sai ku bar shi yana bara. Imamu Ali kace kada ya kare ya gan wannan bawan Allah yana bara.
To insha Allah malam muna godiya, kuma masu kallon mu a kasance dai tare da mu insha Allah za mu je hutu na ɗan gajeren lokaci, kuma za mu dawo za mu ɗora daga yanda muka tsaya insha Allah.
Na insha Allah.